Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Sokoto, yadda jam'iyyar PDP ta yi babban kamu, dubban mabiya APC sun sauya sheka. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. 'Yan kasuwar kayan ɗaki aƙalla mutum 1,868 da ke jihar Sokoto ne suka sauya sheka daga jam'iyyar APC zuwa PDP. Sun bayyana cewa shugabancin nagari wanda Gwamna Tambuwal ke yi a jihar matsayin dalilin farko da ya sa suka yanke wannan shawara ta canzawa daga nan zuwa can. 'Yan kasuwar sun ce jam'iyyar APC ta ci amanar 'yan Najeriya, don haka za su tabbatar da nasarar PDP a zaɓukan da ke karatowa. Aƙalla 'yan kasuwa 1,868 daga yankunan kasuwanci 10 na jihar Sokoto a ranar Laraba suka bar jam'iyyar APC take da komawa jam'iyyar ta PDP. Waɗanda suka sauya shekar sun alaƙanta yin hakan da tsarin shugabanci na gari na gwamnan jihar Aminu Waziri Tambuwal a matsayin ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suka bar jam'iyyar ta APC suka koma ta PDP. A yayin jawabin a madadin masu sauya shekar, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa Alhaji Lawali Aminu Lalala ya ce sun sakankance kan irin shugabanci na gari da gwamnatin PDP a jihar Sokoto take yi, kuma suna farin cikin haɗa gwiwa da gwamnatin jihar wurin ciyar da jihar tasu gaba. Yayin bayanin cewa gwamnatin APC da suka zaɓa sun ci amanar 'yan Najeriya kusan dukkan ɓangarori, jaridar Tribune Online ta rahoto cewa sun sha alwashin yin biyayya tare da goyon bayan PDP, kuma sun yi alƙawarin zaɓen ɗan takarar a zaɓen masu zuwa nan gaba. A takardar da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar a jihar Alhaji Hassan Sahabi yayin karɓar masu sauya shekar, shugaban PDP na jihar Sokoto Honorable Aliyu Honorable, wanda ya samu baƙuncin shugaban shiyar na Sokoto na tsakiya Alhaji Muhammad Dangogo, ya tabbatar musu da cewa yanzu su cikakkun 'yan jam'iyyar PDP ne kuma daidai suke da tsoffin 'yan jam'iyyar ta PDP. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu. Ku kasance da North Media 24 sai wani lokacin in Allah ya kai mu, a huta lafiya.